Duniya sai ya mutu. Allah yana gaya mana cewar kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wata halitta sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. To sai ce kai can rayuwa, ina takaici ko ina kukan rayuwa ta. Me zai biyo bayan wannan ƙofar in na shiga? Saboda kana shiga ƙofar to gida biyu ne. Ba gida na uku, gida biyu ne. Ya ce in ma ya zame maka gidan ni'ima, addaru darul na'im, gidan ni'ima, ƙasaitacciyar ni'ima. Amma me sai ce in amilta mimma yurdil ilaha, idan kai aiki irin wanda Allah yake so, ba irin wanda kai kake so ba. Sai mu kalla to idan ka zo menene irin wanda Allah yake so? Yanzu sallah za mu zo yi. Shin mun zo ne don mu bauta wa Allah, ko mun zo don mu guje kada a ce ban zo masallacin Juma'a ba? Ko kuma a'a, mun zo ne muna idan a ce kai duk Juma'a ina zuwa, ko kuma za mu zo ne a ce mun fi kowa ƙoƙari. To daga sanda ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, to ba Allah ka zo yi bauta ba, ka zo bauta wa kyawun masallaci ne. Kamar yadda wani bawan Allah aka ce shekara kusan 20 yayi sahun gaba bai taɓa kubuce masa ba. Ran da Allah ya so da an karar da shi ya gane kuskurensa, sai ya zo ta sahun gaba ya cika. Ya cika tab, sai ya koma baya, ya koma sahu na biyu. An ce kafin a idar da sallah duk ya yi kunya yake ji, mutane za su yi, a kowa da fara ma da yau a sahun farko, a sahun na biyu, yau bai dole ba. Can sai Allah ya turo masa wani waridi, sai haske ya zo ma. Ai wancan abin da ka dinka yi, kayi ne don riya, don ka nemi matsayi a gurin mutane. Shi yasa yanzu kake jin kunyan mutane ba kunyan Allah ba. An ce tsawon shekarar nan 20 da ya bi sai da ya sake sallolinsa duka. Saboda riya ta shiga, ya bautawa mutane, ba Allah ya bautawa ba. Yasa sai ce mimma yurdil ilaha, irin wanda Allah zai gamsar da aikin da za ka yi, irin wanda Allah yake so. Sai ce wa in farratta fannar, idan har kai sakaki ko kuma ka fifita son zuciya a rayuwarka, to wuta za ka tafi. Wannan shine mafi haɗarin da muke ciki. ‘Yan uwa, hakika yanayin da muke ciki yanayi ne na za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk matakan da yake sa a salwantar da ɗan adam babu shi, babu wanda babu shi a ƙasar nan. Na sha faɗa a masallacin nan abubuwa guda uku. Duk sanda shugaba yake son ya zamanto ya bautar da al'ummar da yake shugabanta, to sai ya samar musu da abubuwa guda uku. Wannan duk sun cika a cikin ƙasar nan, an samar da su. Na farko, sai ka rasarwa da al'ummar da kake son ka bautar da ita ilimi. Daga sanda ka rasar musu da ilimi ingantacce, to jahili bai ma san kansa balantana nema kansa 'yanci. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka cusa mata mahaukacin tsoro a cikin zuciyarta, yadda daga ta yi yunƙurin wani abu kana zare mata ido za ta koma ta yi. Na uku, sai ka jefa mata yunwa. To a wannan lokacin za ka dinga juya ta irin yadda ka ga dama. To wanne ne babu a wannan ƙasar? Babu wanda babu. Kuma kowanne in ka tsaya ka kalle shi a matsayi a mizani na hankali kuma a mizani na ilimi, za ka gane haɗarin da ke cikinsa ya wuce duk yadda kake tunani. Misali, shi rasarwa da al'umma ilimi shi yake mai, menene bambancin ɗan adam da dabba? Shine ilimi. Duk irin abin da kake da shi, to dabba tana da irinsa. Idan ƙarfi ne, ana da dabbar da ta fi ka ƙarfi. Idan haƙuri ne, akwai dabbar da ta fi ka haƙuri. Idan haka ma in wata baiwa ce, akwai dabbar da ta fi ka wannan baiwar ma a wurin Allah. Amma abin da Allah ya bambanta ka da su shine ilimi, kuma shine Allah ya yi alfahari a tsakiyar mala'iku da shi a cikin fifitar da kai a tsakiyar mala'iku. Ko Allah yana gaya mana, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Har gurin da zaka ji Allah ya ce yana cewa da mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamuna wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum. Allah ya ce, ni na san abin da ku mala'iku ku sani. Bayan yayi magana da su cewa zan sanya khalifa na, suka ce Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Bayan sun gaya masa wannan, sai ce ni na san abin da ku sani ba. Menene sirrin? Shine ilimi. Sai ya kimsa wa Annabi Adam sirrin ilimi, sai ya kawo musu abubuwa, mala'iku aka ajiye musu, aka ce to faɗa musu sunayen wannan abubuwa. To duk ba su sani ba. Ya suka rankwafa ga Allah, suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. To daga san da aka rasar wa bawa ilimi, to sai kuma ya dawo daga matsayin mutuntaka, sai kuma tsari irin na dabba. Shi bai da shagaltuwa komai sai abubuwa guda biyu ko uku. Na farko, duk abin da zai nema ya ci, ya saka, sai gurin kwanciya, shi ne target ɗinsa, amma ba wata manufa a ciki. Sannan kuma in ka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi haifarwar al'umma tsoro, ka dubi girman zati na Allah ya yi ka ba.